Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel. A wannan bidiyo zan ba ku latest arbitrage update ne kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo. Wannan arbitrage ɗin zaka same shi ne ta hanyar amfani da wa'annan exchanges guda biyu, LBank da kuma Latoken. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Latoken Exchanger. Wasu da yawa za su iya sanin wannan exchanger daga cikin ku. Wanda bai sani ba zai iya zuwa shafin Play Store ya searching ɗin wannan exchanger domin ya yi downloading ɗinta. Exchanger ta biyu ita ce LBank, ga ta nan. Da wannan exchange guda biyu za ka iya samun a lot of money a wannan rana. Is crypto arbitrage, kamar yadda kuka sani, is update, yakan iya canjawa, ma'ana ya dawo normal, ma'ana ya zama ribar babu ita da ake samu, wanda is time time ne, zai iya baka 24 hours, one week ko kuma one day ko kuma one hour, ya danganta. To dai a yanzu haka wannan crypto arbitrage is going, yana tafiya. Kana zuwa, inda har kana da wannan exchange guda biyu, shine kadai abin da ake da buƙata. Capital ɗinka ya zai iya fara daga $50. Za ka yi amfani da $50, $100, $500, duk dai ya ƙarfinka. Zama less than $50 ma za ka yi amfani da shi domin kai making profit a da wannan arbitrage ɗin. Kamar yadda kuke gani, abu na farko da za ku shine za ku je LBank ɗinku ne, ku depositing ɗin capital ɗin da kuke da shi, wanda za ku yi wannan trading ɗin da shi. Kamar yadda kuke gani, kuna shiga market, abinda token ɗin da za ku yi searching, wanda za mu yi wannan trading ɗin da shi a yau, shine LGC. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, LGC token slash USDT. Wannan token ɗin shi za mu zo a nan, za ka yi depositing ɗin $50, $100, iya capital ɗin da kake da shi. Sai ka zo nan kamar haka, sai ka danna alamar buy. Bari in kwatanta muku da $100. Wannan zamu wannan zamu zan gwada muku wannan trade ne da $100. Gashi na sa ka $100, abinda Latoken za su bani da wannan token din gashi nan a sama. Let me copy it. Bari in copy din shi domin in tabbatar muku da abin da nake so in sanar da ku. Na yi copy din amount din da Latoken za su bamu, abin da Latoken za su bamu a $100 ɗinmu, abin da Latoken za ta bamu na wannan token a $100. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga LBank, ga ta nan. Idan ka shiga LBank, sai ka je market ɗinsu, sai ka sai da wannan LCG ɗin da ka siya a Latoken. Kamar yadda kuka sani, idan ka sai token a nan, suna da network BEP20. Idan ka yi amfani da BEP20, kamar yadda kowa sani, BEP20 network ne wanda ba sa ɗaukan charges da yawa. To za ka yi amfani da BEP20 ne, ka ƙofa address ɗinka na nan Latoken, sai ka turo, wanda kowa ya iya transfer da token daga wata exchange zuwa ta token, ba abu ne da sai mun yi magana akan shi ba. Simple, za ka tafi Latoken ɗinka. Bari in gwada muku yadda trading ɗin zai kasance da kuma ribarsa. Kana zuwa Latoken, zaka zo market ne. Kana zuwa market, zaka yi searching ɗin wannan token LGC. Gashi nan, LGC/USDT, gashi nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Kana taɓa kamar haka, bayan kai depositing kenan, zaka siyar. Sai ka zo alamar sell. Kana zuwa alamar sell, kamar yadda kuke gani, mun gwada trading ɗinmu ne da $100. Mun ba su $100, sun ba mu amount ɗin da za su iya ba mu na shi wannan token LGC. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, zan yi pasting ɗin shi wannan token. Ga amount ɗin da suka ci su ba mu a wancan exchange ɗin, wanda idan kuka kalla, wannan shine amount ɗin da za su ba mu na dala, za su ba mu $259. Kamar yadda kuke gani, ku taya ni lissafin ribar da za ku samu ta hanyar amfani da wannan crypto arbitrage. Mu je calculator domin mu lissafa ribar da za mu samu a $100 na wannan crypto arbitrage ɗin da muka buga a yanzu. Kamar yadda kuke gani, mun yi amfani, wannan ita ce ribar da muka samu da muka sai da wannan token namu na LCG a Latoken, wanda idan kai minus na normal capital ɗin da ka sa, minus $100, $100 muka samu, kaga mun samu profit ɗin $159. Idan kai wannan so 10 a rana, za ka samu $1519. Idan kai duk iya adadin da kai, iya ribar da za ka samu. Alal misali, ka yi so 20, wannan shine ribar da za ka samu a rana na dala a shi wannan latest arbitrage a yanzu. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Muna da buƙata a danna mana subscribe, a danna mana alamar ƙararrawa, a danna mana alamar like. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Kamar yadda kuka gani dai, wannan shine latest arbitrage a yanzu. Daga zarar mun ƙara samun wani latest arbitrage din, za mu ƙara sanar da ku a wannan channel mai albarka. Da buƙatar ka danna subscribe a wannan channel domin samun bidiyo na gaba na irin wannan dama idan ta samu. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.